Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Asabar 22 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekaru 1446, wadda ta yi daidai da 22 ga watan Maris shekarar miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2025. Da fatan an sha ruwa lahiya, kuma Allah Ubangiji zai karɓi ibadun da muke yi. A jiya ne magatakarda na ofishin ministan cikin gida ya gana da malamai akan wuce gona da iri da wasu malaman ke yi a cikin wa'azin da suke yi, abin da ke kawo tashine-tashine da raba kawuna tsakanin al'umma.
Haka ne, kowa na da incin ya addini da ya ga dama, amma in ka taka doka, ga abin da doka ta ce. Doka ta ce in ka taka doka ana iya a hana maka yin aikin nan na wa'azi, ai suspend, a ce an hana ma lokaci kaza ba kawai ba kai ba kai, an taɓa yin shi. Ko kuma a hana ma kwata-kwata, a ce ba kai, an hana. Ko kuma ƙungiya wadda akwai abin ga na abin ga, ana iya ai retirer kin agrément kin ƙungiyar ma da kake yi da sunanta. Ça veut dire que association kin ma ana iya tsaida ta. Shine aka nuni. Maintenant bancin haka nan, in abin ya kai su police, in sun kai maka procédure, tun da suna nan yan shugaban abin yan sanda na cikin nan, don in sun kai ana iya abin da za a yi. Kuma yadda kuka san an sa kamu a kama ka, ai maka procédure, a kai ka gaban juge, ai ma shari'a, saboda abin da kai ya haɗa ɗan ƙasa ɗan ƙasa. Duka waɗanga ba an sa cikin loi ta ce ga su waɗanga abu duk bai kamata a yi su ba. Don shi ne ake nufi.
A nan Niger, in ka ga malami wanda ya kawo irin wannan addini, to ku tabbatar baya cikin kowane association islamique. Zaman wannan malumai da suna yi wannan zaman kansu suke. Don kenan mutane ne wanda babu mai iya yi contrôler kin shi sai iko. Abu guda ke yi a ba mu responsabilité shine Conseil islamique kin nan, in an sa shi, to wallahi ba ruwanku da wani zancen addini. Mu ne za mu ɗauki responsabilité kinmu.
Dangance da wannan zance, gwamnan jihar Yamai, Brigadier Janar Asman Abdu Haruna, a yau ɗin nan ya gana tare da malamai da kuma masu unguwanni na nan birnin Yamai domin duba yadda za a yi a kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin birnin Yamai. Ga dai kaɗan daga cikin bayanin da ya a yayin wannan taron.
Cikin masallaci waɗansu suna wa'azi, suna wa'azi bisa abun da bai kamata ba, wata rana na suke hanya. Niger, ni na zaɓi, ni musulmi ne, ni na zaɓa. Amma ban tilasta ma athée sai ya zan musulmi. In bai zan ba, shi ya sani. Amma ina magana cikin hankali saboda in ina yin jawo shi, jawo shi, ya zaɓi nashi. Wanda ba a so mutum ya shiga cikin masallaci ya ɗauki micro ya zaɓi mamban gwamnati don tana Krista ya zage ta, wannan bai kamata ba. Bai kamata ba sam. Masu yi su daina. Tunda akwai doka fa, in an fara sa ta bisa hanya da yawa ba su jin daɗi, bai da kyau. Ku bari kowa da hanyar shi. Wani ya zaɓi ya zan boka, ku bar shi. Hanyar shi ce. Wani sam bai da ma religion aka ce ma athée. Hanyar shi ce, ku bar shi. Wanda mu mun ka zaɓa mu yi da ita. Wanda wani ya zaɓa mu bar shi bisa hanyar shi. Haka ne liberté du culte. Kenan masu yin hakan nan ku ce su daina. Kuma zama ta zage-zage bai da kyau. In wani ya zage ku, ku bar shi. Mu kullum ana zage mu. Har da ubanninmu da sun ka mutu, amma muna nan. Har da wanda sun ka mutu an zaga. To, wanda ya zaga mu dai, mun bar shi da Allah. Kuma in mutane kun ga suna ku bar su. In mutum ya zage ka, ka bi shi, faɗa za a yi. To mutane akwai waje da ciki masu neman kaɗai Ƙasanmu ta wargaje, ta bullace gaba ɗaya, sa'an nan za su jin daɗi. To na waje ba su ba mu ba lahiya, tsakaninmu kuma muna cije juna, ina za mu tafiya? Babu lahiya mana. To wannan abubuwa aka so a bari. Wanda ke gaba gare mu yana da nauyi. Mu tsaya mu kama juna, mu yi aiki, mu tahi. Masu zage-zage, Allah musu kiyamu lele su komo, su daina a taitaye. Dan shi mun ka tara kuma ku haɗa muku. Cikin masallaci kuna mutane suna waje muna ji, yana da kyau. Wanne ya kai mu hannun muna nan zamna lahiya, kar su gaji su ta yi. Suna aza mutane hanya, amma in akwai masu sake hanya ku maido su, ku ce su bari. Saboda zaman lahiya yana da daɗi. Abun da hawa cikin ƙasashen nan irin wanga kawo shi. Kowa bai son ganin wani, bai yi. To wannan mun ka so mu haɗa muku. Kuma da kun ka zo muna son ku ne bakunan gwamnati bisa kan hanyar wajen 'yan ƙasa, ku kenan tare da su, ku haɗa musu, kowa ya sa ruwan sanyi bisa zuciya. A zamana, a bar zage-zage, a kama juna, a kama mu tahi, mu gina ƙasarmu. Babu wanda zai zauwa da waje gina ta. Nasaru sun zo sun kwashi abin da za su kwasha sun tafi. Yau mu annan ya kamata mu tsaya mu gina ƙasarmu. Babu wanda ke son yau ƙasar ga ta gyaru kamar mai ƙasa. Babu. Kenan mu kama mu gina ƙasarmu. In ta gyaru tamu ce, in ta ɓaci tamu ce. Mu ba mu inda in ta ɓaci mu yi gudu, ba mu zuwa ko ina. Muna nan. To na waje da na ciki wanda sun ka ɗauki zage-zage kamar sana'a, Allah ya maido hankulansu bisa hanyar lahiya.